والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وآله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، a daidai wannan rana mai albarka, 3 ga watan Nuwamba 2023, za mu ci gaba da karatun littafin nan na Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wato littafin Raf'ul Malam Amman Rafa'a wa Qabada Iktida'an bi Sayyidil Anam, littafin da ke karantar da mu abin da ya shafi addini, musamman tun abin da ya shafi harkokin ibada, sallah, da abubuwan da ya shafi sunnoni, da abubuwan da ya shafi farillai, da abubuwan da ya shafi wato wa'inda suke mustahabbai ne a cikin addini. Idan ba manta ba, yau shine karatunmu na 28, duba da cewa wannan karatu ne muna yin sa a ɗau lokaci a dawo, a ɗau lokaci a dawo. To yau insha Allahu za mu ci gaba a wannan masallaci mai albarka na zawiyar Maulanmu Sheikh Ado Musa. Kamar yadda karatuttukan mun jima ba mu dawo karatunmu na masallaci ba, amma yau cikin kaddarawan Ubangiji ya kaddara cewa za mu dawo mu ci gaba da wannan karatu. Mun kawo a yanda ake mana bayani game da abin da ya shafi mas'alar kabdu da sadulu, wato mas'ala na saka hannu a ƙirji ko mas'ala na kama ƙirji. Mas'alar kabdu da sadulu mas'ala ce wacce sun jima suna yawo a doron ƙasa, musamman a wannan yanki namu, yanki na arewa ko in ce yanki na Afirka, musamman kasancewar mu dukkaninmu mukalladai ne ga mazhaba na al-Imam Malik ibn Anas radiyallahu ta'ala anhu. To sai ya zamto wannan mas'ala ce wacce kowa da irin yanda yake fahimtar wannan mas'ala, kowane malami da yanda yake duban mas'alar kabdu da sadlu. Kamar yadda a karatunmu na baya mun yi bayani game da matsalar kabdu da sadlu, mun faɗi cewa suna daga cikin matsaloli wa'inda ijtihadi yayi tsanani a kai, har wasu sun zame ta yadda wasu suke ganin ma gaba ɗaya yin kabdu ba sunnan Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wa sallama, wanda wannan fahimta ce ta kuskure, fahimta ce wacce idan mutum yayi fahimtar matukan na sanar da dalilai, to ya zamo bai yi adalci ba. Akwai wayanda su kuma suna yin duba wa cewa wanda ya sadalu a sallah ba shi da sallah, duba da cewa babu wani hadisi nassi sarihi daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda aka rawaito Annabi ya miƙe hannunsa gau, ya tsaya kyam, ya yi sallah kamar tsayuwan sojoji, ba a samu wannan ruwayar ba. Wasu suka ce to duk wanda ya miƙe hannu a sallah ya yi sallah ba shi da sallah, wannan su ma sun yi kuskure, ko a ce ladan mutum ya rugu a sallah, shi ma wannan kuskure ne. Sannan mas'ala na uku su ne wa'inda suke ganin ƙabdu a matsayin wajibi ne a sallah. To mu ba mu yin maƙabdu duba a matsayin wajibi kamar yadda masail da su tabbatar mana a wannan wajen. A'a, ƙabdu sunna ce daga cikin sunnonin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a yau karatun da za mu tashi shine, za mu tashi ne a bayani wanda malamai sun tafi sun tabbatar game da maganan sabdudu da ƙabdu, da yadda kuma ya inganta abin da muka kwan akai, Malikiya menene madogaransu, da yadda kuma idan har hali ya kama zaka iya yin sadalu, in hali ya kama zaka yin kabdu, da simar su wane ne mas'alar yin kabdu da yin sadalu, wannan akan su ne za mu tashi insha Allah. To kamar yadda mun kwanne a cikin littafin nan ar-rihya, rihla na al-Imam al-Ayyashi, rihla al-Ayyashiyya, wanda Shehu radiyallahu anhu yakan nakalto magana ne daga littattafai, ta yanda duk maganan da ka gani a cikin wannan littafin, malamai sun ce a Raf'ul Malam ya nuna kyakkyawan talifi irin na Shehu radiyallahu anhu, sai da yayi nakale sama da littattafai, ana maganan kusan littafi 1000 da wani abu, amma kuma duk abin da zai kawo zai ɗauko maganan malamin ne yanda ya kamata ya faɗa, ba tare da ya gajiya wa malamin magana ko ya guntule ya mai da maganar malamin ya nuna fahimtarsa ba ce. A'a, zai kawo fahimtar malamin da nassin zancen ga baki ɗaya biya. Wannan alhamdulillahi a littafi ne wanda suna daga cikin littattafan da muke karantawa a zaure, wanda mun same shi tun muna yaranta ake karantar da shi har zuwa yau, kuma abubuwan da ke cikinsa mas'aloli ne wanda za su amfanar da al'umma.
Amma kuma ba ta hanyar sigar jayayya shi radiyallahu anhu ya rubuta littafin ba, a'a, ta sigar amfanar da al'umman musulmi aka yi, yanda ko me wani aƙida kake, ko da baka da fahimta akan matsalar, amma za ka fahimci cewa buƙatar mai littafin ba ya maka raddi ba ne, buƙatarsa ba ya ƙure ka ba ne. Menene buƙatarsa shi a cikin littafin? Shine aƙalla ka fahimci abin da mu muke kai abu ne mai kyau. Shi yasa yayi wa littafin suna Raf'ul Malam Amma Rafa'a wa Qabada Iktida'an bi Sayyidil Anam, wato ɗauke zargi ga duk wanda kaga ya wato daga hannu yayi kabbara. Mun yi bayani akan kabbara, Allahu akbar, mutum yayi kabbarorin nan wanda ake a sallah guda biyar ko guda huɗu, kamar yadda mun yi bayani a baya, ko guda bakwai, wanda wayannan suna da cikin sunnoni. Wa qabada, ko kuma wanda ya ce Allahu akbar ya kai hannunsa ƙirji, duk wanda kaga yayi wannan yayi shi ne iktida'an bi sayyidil anam. Wanda a cikin akwai abubuwan ma da ba wannan ba, kamar abin da ya shafi mas'alar basmala a farkon sallah, duka suna nan a cikin wannan littafi. Allah subhanahu wataala ya ba mu fahimta daidai, ya ba mu isar da saƙon yadda zai dace da daidai da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To a nan maganar mas'alar qabd da sallu, kwanan nan na ga malamai sun sake dawo da shi, suna ruruta shi ta yanda mas'alar ba haka ya kamata a fahimce shi ba. Mas'ala ne wanda a iya Malikiya akwai magana guda biyu. A Malikiya akwai maganar cewa idan mutum zai sallah ya miƙe hannunsa, akwai wannan maganan wanda shine mafi ƙarfi a cikin maganganun Ibn al-Qasim. Akwai kuma magana na wanda zai sallah ya saka hannu ya yi haka, Allahu akbar, ya damƙe hannunsa. Wannan shine magana mafi inganci daga al-Imam Malik da sauran almajiransa wanda suke suna nan da yawa, musamman almajiransa wanda suke sharqiyya, akwai wanda suke maghariba, su sun fi tafiya akan matsalan nan na Ibn al-Qasim. To amma abin da za mu duba shine mu bar maganan wane ya ce, malam wane ya ce, malam wane ya ce, mu koma ga nassi daga bakin Annabi Muhammad. Tunda dukkanin maganan koma wane ne, al-Imam Malik yana faɗin cewa kullun yu'khazu minhu ko yu'khazu anhu wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr. Ya nuna raudan Annabi Muhammad, ya ce duk wani mutum a duniya za a iya karɓan maganansa a ce daidai ne ko kuma ba daidai ba ne, kuma za a iya karɓa a ce an mayar, in ban da mutum ɗaya, shine Annabi Muhammadu, shine wanda binsa dole ne, yarda da shi babu saɓani, babu jayayya, kamar yadda Allah da kansa ya gaya mana cewa wala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ubangiji yake cewa na'am, la yu'minuna, dukkanin mutane ba su imani ba, ba za su yarda a rubuta su cikin muminai ba har sai sun ɗauki manzan Allah madogara, majingina. Duk abin da ya faɗa, kada mutum ya ce wai annabi ya ce, bari in tantance. Kamar yadda yanzu ake samu wanda mutum manzan Allah zai faɗi magana, wani ya ce wai annabi sallama, a'udhu billahi wal iyazu billah, ya ce wannan maganan kuskure ne. Wani magana wani ya ce annabi yana faɗin abin da ba daidai ba, wani ma ya faɗi magana ya ce manzo Allah sallama yana faɗin abin da bata dace ba. Kamar yadda an sani akwai malamai masu irin wayannan zantuttuka wanda muna fatan ajaran Allah wa a'adana min misli hadhihi turahati, Allah ya tsare mu. To a nan maganan al-rihla al-iyashiya me ya faɗa? Wa amma al-qabdu faqad ulima ma fihi min al-khilaf fi al-madhhab. Yace idan ana magana akan mas'alar qabdu, bayanin da muka yi a baya ya tabbatar da cewa a mazhabar Imam Malik shi kan shi akwai saɓani akan yin qabdu a sallah. وقد قال به أئمة محققون من المذهب. Malaman da suka tabbatar da cewa ayi qabdu a mazhabar Malikiya manyan malamai ne, ba wai wasu ba ne kawai, a'a, daga cikin su akwai irin al-Imam al-Lakhmi. Al-Imam al-Lakhmi an sani ɗaya daga cikin manya-manyan jagorori ne a mazhabar Malikiya. Wa ghayruhu, da wasunsa, ko wa ghairihi kal-Lakhmi wa ghairihi, kamar Lakhmi da wasunsa sun tabbatar da cewa yin qabdu abu ne wanda yake ana son shi a cikin sallah, sunna ne. Khususan, musamman ma wasu wanda su suka ce kar a yi kabdu sun yi bayani, sai suka ce rashin yin kabdu bi kashe itikadi wujubihi. Su wasu malamai a cikin mazhabar Malikiya sun ce yin kabdu, abin da yasa suka dakatar da shi, sun yi ne domin kada wani ya yi tunanin kabdu ɗin nan wajibi ne a sallah. Shi yasa sai suka ce to yin kabdu din a sallah a bashi shine yafi. A'a, ba wai bai zo daga manzon Allah ba, a'a, amma idan har ana yin sa yau da gobe ya zama kowa na kama ƙirji, To wannan har zai sa wasu su yi tunanin cewa ma wajibi ne a sallah. To don kar ya zamto wajibi a bar shi, shi yafi a wajen wasu malamai wanda suka ce wannan shine dalilin su. Fa inna ma hadha sabiluhu min al makruhati la ya'ba'u bihi al muhaqqiquna idza sahhat bihi al ahadith, siyama ma antifa'il illa ka hadhihi al mas'ala. Sai ce to wannan maganar mutum ya ce wai a bar yin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tsoron kada sunnan ta zamto wajibi a fahimtar wasu jahilai ko wanda ba ma abota ilimi ba, ko wajen wanda ma masu ilimin ne amma wanda suka samu tasahuli, sai a daina yin wannan sunnan. Yace wannan gaskiya abin ki ne. Matukan mutum suna da tahaqquqi a fannin ilimi, ba yanda za a yi hadisi ya inganta daga manzon Allah, ya tabbata cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi abu, a ce wai a bar yin wannan abin domin kada wani yayi tunanin wannan abin wajibi ne. Wannan kuskure ne. Siyama ma antifa'i al'illa ka hazihi, musamman ma idan illar da ake tunanin wasu za su yi tunanin wannan sunnan ya zama wajibi, to sai ya zamto babu wannan illar. To idan ko babu wannan illar, shikenan sai a ci gaba da yin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babu matsala. Falau da zalika la'adda ila tarki sunan. Yace amma idan har aka ce a duk sunnan da aka yawaita yin ta zai sa mutane su yi zaton cewa wajibi ne, sai a daina yin wannan sunnan. Yace to idan muka ɗauki wannan sunnoni suna nan daban-daban na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingantattu, wanda za mu daina yin su ba dan komai ba sai domin muna tsoron wani ya tunanin cewa wa'annan sunnonin wajibi ne. Ashe idan har sunnan da ya shafi a sadlu ko kuma kabdu an ƙi yin sa ne kamar yadda wasu malamai suka kawo dalilin su na cewa kar a ci gaba da yi har wasu su yi zaton cewa wannan abin wajibi ne, to sunnoni nawa ne wanda za a bar yin su domin aikin manzon Allah ne kuma an san Annabi yana yi, amma in har aka basu aka suma ai da iya cewa wajibi ne. Wani idan ka ce masa ya bambance maka farillai da sunnoni a cikin sallah bai sani ba, ya bambance maka farillai cikin alwala bai sani ba, to sai a ce ya daina sallah, ya daina azumi, ya daina alwala sai ya san menene sunna, menene farilla? Ba za a iya gaya masa haka ba. Kwanan nan mun ga yadda abun yake yawo saboda lalacewar mutanen mu, astaghfirullah, nisa da ilimi da aka yi. An yi nisa da ilimi ƙwarai da gaske, ya kai ga cewa wai har wasu a tsare mutum a kotu a tambaye shi menene shika-cikan musulunci, wani ya ce wai kukuran baki, sheƙa ruwa a hanci, yin sujjada, yin ruku'u, assalamu alaikum, wai wa'innan su ne shika-shikan musulunci. Wani ma an tambaye shi menene shika-shikan musulunci, shika-shikan musulunci guda biyar, wanda duk ɗalibin addini in dai ka je islamiyya ya kamata a ce ka karanta kawa'idi. Daga karanta kawa'idin nan ya kamata a nan ka san shika-shikan musulunci, in ma baka san su ba ka san dai kukuran baki yana babin alwala ne. Balle a ce mutumin da ya karanta littafin Arba'una Hadis, wannan baya buƙatan a mai bayanin shika-shikan musulunci, domin hadisin da zai karanta an tambayi manzo Allah sallama, Annabi ya faɗa: buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawmi Ramadan wa hajjil baiti liman istata ilayhi sabila. Manzo Allah ya kawo shika-shikan musulunci guda biyar din, amma sai ya zamto mutum na musulunci bai san shika-shikan musulunci ba, saboda yadda aka bar ilimi ya lalace, tarbiyya ta yi baya. Wannan kalubalen mu ne ga mu al'umman musulmi. Abubuwan da suka zamto wajibabbu ga al'umma ya zamto an kawo masail mutaraba, mas'aloli wacce take ana cikin rudani, wacce ita kanta tana da ittirabi ko kuma muttariba ce, ita kanta tana rikitarwa. Matsaloli ne wayanda wasu ma in ka je lahira ba za a tambaye ka su ba. Sai ga mutum ya ɗauko maka matsalar da bai shafe ka ba, a gura wuta, a kunna wutar daji, a je a dawo ana kansu. Wannan duka su ne matsalolin da aka fuskanta, ya zamto an yi nisa da sanin addinin musulunci. Wani ya tara karatu amma bai san sunnonin alula ba, farillan sallah, mustahabbai, sunnonin wanka, farillan wanka, mustahabbai, bai san abin da ya shafi irin wayannan ba, wankan wajibi da wankan sunna duk mutum bai sani ba. Amma shi kuma yana nan, idan Imam Malik ya yi magana zai iya cewa waye Imam Malik? Hum rijalun wa nahnu rijal. Imam Malik malami ne kawai, mu ba malamai ne. A haka ake gina addini? Wannan shine kusakuran da muke fuskanta wannan zamanin. Ilimi yayi nisa, amma hauragiya da jayayya ya kusanto jahili. Abinda da kafin ka ji mutum yana tattauna shi sai malamin da ya cika malami, yau sai kaga jahili a teburin mai shayi yana tattauna ilimin, yana gane malam wane daidai ne, malam wane ba daidai ba ne.
Har ma zaka ce maka ni kowane malami zan saurare shi, zan gane in yayi daidai in bi shi, in yayi kuskure zan bi dan watsar. Yaushe ka samu ala ulumul ala da zaka watsar da daidai, ka gane wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne? Akwai malami ne da ake ba mu labari a tattaunawa na jayayya, wani ya ce masa haddasana an wane an wane an wane an wane qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ɗauko matanin hadisi ya faɗa, sai ya ce eh lallai yana nan a Bukhari, alhalin isnadin wanda ya kirkiro shi ya kirkira. Idan da za a kai ga wani wanda ake masa kallon malami ne, ana ce mahaddaci ne, ana ce kaza ne, za a kirkiri isnadi a bashi na ƙarya ya karɓa ya ce tana Bukhari. Kai kuma da baka je kayi karatun ba, kai ta waye ne, wani kwakwalwar kake da shi da aka mayyaza mai kyau da mara kyau? Yana da kyau lallai a mu nemi ilimai wanda suke wajibabbu, kamar yadda mai ta'alim ya koya mana. Duk ilimin da mutum zai nema, akwai ilimai wanda suke su ne mafi muhimmanci, musamman ilimin fiqh, ilimin ma'arifa, ilimin tauhid. Wayannan iliman suna da muhimmanci. Allah ya taimake mu. A nan sai ke faɗin cewa to lallai wa'innan suna daga cikin abubuwa wa'inda duk wani idan aka kafa hujja aka ce za a bar yin qabdu ne domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi shi ne a matsayin sunna, yanzu ko malamai sun koma ɗaukan shi, wasu suna ganin shi a matsayin wajibi, saka bar mu bar yin qabdu, to zai zamto an bar sunnonin Annabi Muhammad sallama da dama ta dalilin wannan hujja din mai yawa. Allah ya taimake mu. Da annal mudawamata alaiha dhari'a ila dhalik, domin dawwama akan wai sunnan qabdu zai nuna cewa zari'atun, hanya ne da zai nuna dama na nuna cewa qabdu ta zama wajibi saka barta, to wannan zai sa a kora sunnoni da yawa. Wa inna ma qala al-imam radiyallahu anhu bidhalik, al-imam Malik radiyallahu anhu da shi da wasu wanda suka yi magana akan wannan ka'idodi sun faɗa ne fi masaila kalila, a matsaloli kananu, kuma matsalolin kaɗan ne, li'aridin fil waqti, saboda wani abin da ya faru a wannan lokacin. Akwai abin da zai iya faruwa a zamani, malamai su duba abu su bashi mahalli wanda da yana nan a mahalli mai ƙarfi su mai da shi mustahabbi, ko yana haramun su mai da shi mas'ala ja'izi. Yan suna nan da yawa, abu ne wanda ta iya haramun ne amma a mai da shi ja'izi. Kamar misali yanzu a ce a saka tufafi na kafiri, sa tufan kafiri a musulunci bai halatta ba sai an wanke, amma sai ya kama ka a yanda babu ruwan, ko kuma a garin da bayan da ka iya, sai ka ce baka da suturan, amma an baka sai ka je ka wanke, ko baka da abin da zaka nema ka wanke. Kaga nan zaka wahalar da kanka ne. Abubuwa suna nan da yawa, misali ƙananan abubuwa wayanda suna nan, amma rayuwa ya sa an mai da su ja'izai, wanda idan ana shari'ar musulunci hatta wucewa kan hanya, mutumin da ba musulmi ba sai ya raɓi, kai musulmi ne ake so ka hau kan doron hanya, shi ya raɓe. To wannan su ne ka'idodi da ake bi. Allah ya taimake mu. To a nan idan muka duba, iktada zalika ka qawli ba'd al-awami fi akhir sitt min Shawwal, kamar yadda wasu daga cikin ammawa suka ce sitti Shawwal shi ma yin azumi ne, gashi sunnan manzo Allah ne, suka ce a bashi, barin sa yafi sabida sunnan manzo Allah ne, amma idan ana yawan yi wasu za su ɗauke shi a matsayin wajibi. Wannan shi ma kaga kuskure ne. Min Shawwal al-eid as-sani fara al-imam kada hadhihi al-mafsada, wasu sun ɗauke shi a matsayin wajibi ne, dole sai an yi. To al-imam Malik shi kuma radiyallahu anhu a wannan lokacin dan ya khaffafa fahimtar abin sai ya sa a daina yin sa, a daina hada shi da sunna da farilla na watan Ramadan. Ya kai ga da idan mutum ya azumi in bai sita Shawwal ba, wasu sai suna ma ce maka azumin ka bata karɓu ba, azumin ka bata yi ba. To Imam Malik dan ya kaffafa fahimtar cewa ita ma farilla ne, sai ya raba ta da shi wato azumin watan Ramadan, ya ma ɗauki hadisin a matsayin wato istihbabi ba matsayin sunna mu'akkadi ba. Allah taimake mu. Fa idan qata'at al-mafsada umina min audiha fala ma'anan litarki ma ja'at bil ahadith as-sahiha illa mahad at-taqlid. Sai yake cewa idan har ya zamto da an ce dalili kaza ne aka khaffafa yin sunna, to dalilin kuma sai ya kau, to dole za a dawo kan wannan sunnan a ci gaba da aiwatar da ita. Kamar matsalolin corona, lokacin corona zaka ga mutum malami ne amma zai koma ɗaki ya zauna a shi, ba zai fita sallah cikin jam'i ba, hatta na juma'a mutum ba zai je sallah ba. Idan zai gaisa musafaha ba zai mika ma hannu ba, sai ya wanke hannu da lemo, sai ya yi menene, Abubuwa dai daban-daban aka kirkiro yin su, wa'inda abubuwa ne wa'inda a musulunci kamar suna mu'ara da musulunci, amma darura ne ya kawo shi. Yanzu kuma ba za ka ce ai da malam wani ya ba da fatawa akan kaza ba, za mu tafi akan wannan fatawa. In kai haka kayi kuskure kuma ka zalunci wannan malamin. To shine yake faɗin cewa wa yasmahu fi sam'i li talaqil karaha wal man'i fiha fima sahha minhu sallallahu alaihi wasallam innahu fa'ala aw amara bihi wa ragaba fihi illa fi daruratin asmaha min dhalik. Wa qad ra'aytu kaseeran min al-malikiyyati yakbiduna aydihim fi salah, yakbiduna aydihim fi salah. Yace da yawa na ga malamai Malikawa idan suna sallah qabdu suke yi a sallar su. Wa dhalika li khiffati al-amri fihi, saboda kasancewa al'amari ne wanda yake wato mukhaffaf, abu ne mai sauƙi, kama taqaddama, kamar da ya gabata. Wa li kauni sadl fil bilad al mashriqiyya kulliha shi'ar ar-rawafid. Yace idan an tafi irin balad kamar can gabar gabar banda kudu kudu mu ta wajen mu, idan kaga mutum yana yin sadlu a irin wannan yankin da aka ga mas'alar zafinta ya fi yanda mu a nan take da zafi. Su a irin can idan aka ga mutum ya tashi yana yin sadlu a sallah, to duba suke yi kamar wannan mutumin kawai dan shi'a ne. Shi'a su suka fi ɗaukan yi. Kamar yanzu misali, matsaloli suna nan da yawa wanda zaka ga wasu ƙungiya ne suka ɗauki yin wannan matsalar. Hasali in mutum bai maganin sa suke kamar ba musulmi ba ne. Kamar a lokacin da ake rikicin Boko Haram, idan ka ga mutum da reshi a hannunsa yana goge bakinsa, sannan kuma ya yanke wando, ya bar a baya, ya bar gemu haka, kaga zaka ɗan ji tsoronsa a wannan lokacin. Duk da cewa yin aswaki menene? Sunnan manzon Allah ne. Sai wasu suka guji abin, suka kyamaci abin. Kamar a yanzu ne, gemu barinsa sunnan manzon Allah ne, amma kuma ka bar gemu din yayi kama da na wasu, sai mutane suka fara jin tsoro. A matsala hatta abin da ya shafi himar, yanda ake yafa shi. An san himar dai shi dama abin da ake nufi a asali a da jilbab ne, mayafi ne kawai na rufe jikin mutum. Amma yanzu an maida wannan din, in mace duk yanda ta kai ga rufe jikinta, in ba ta yi irin wannan himar din na dinki ba ne ta fito da kanta da sauransu, ana ganin kamar wai a ce wannan ma bid'a ce, wanda ba haka yake a zamanin da ba. Abin da ake buƙata ga mace ta lulluɓe jikinta ne kawai. To wannan abubuwa ne wanda da ka gani matsaloli ne wanda suna nan lata'if ne, kananu ne da ka'ik ne, he mutum ya sa ido tukunna zai fahimce su. To shine ke cewa a wannan lokacin su a wajen su malamai ne Malikawa wanda suna amfani da sadlu, amma idan sun je su biladul mashriq sai su yi kabdu. Me yasa suke yin kabdu? Suna nuna cewa su fa ba rawafid ba ne, su ba shi'a ba ne. Domin a wannan wajen shi'ar ne na shi'a su suke yin miƙe hannayensu. Wanda aka ya miƙe hannunsa kawai a wajen ana ganin wannan dan shi'a ne. To shi kuma sai ce to ni bari in yi abin da zan bambanta tunda ba wajibi ba ne. To wannan yana ci abin da su suke ɗauka. Wala yaf'aluhu min al-a'immati illa al-malikiyya. Kuma abin da ya shafi sadlu a cikin shugabannin nan, jagoran nan, Malikawa ne suka ɗauki matsalar yin sadalu, amma su sauran ba sa yin sadalu. Wal awami ya'taqiduna annahu la yaf'aluhu illa ar-rafida. Da yawan al'umma a wannan wajen su ba su ganin yin qabdu, yin sadalu, sai dan shi'a barafide ne kawai yake yin qabdu. Innahu la yaf'alu illa ar-rafida. Faman ra'ahu sadilan yadayhi fi salati, duk wanda suka gani a sallah ya miƙe hannunsa, kalu rafidi, sai wannan ai dan shi'a ne. Wannan ma'ana mas'ala ce wacce ta shafi cewa wasu daga cikin musulmi 'yan shi'a sun ɗauki su shi'ar nasu shine su miƙe hannu. La'alla a mazhabar su, so yin sadlu ya fi ƙarfin rajihi ne a fahimtar su. To su kuma a wajen sai ya zamto duk wanda gana yin sadlu to wannan kawai ɗan shi'a ne. To shi yasa ya zama malaman malikiyan kansu wata nan sai suna yin kabdu a wannan yankin, duk da cewa su abin da suka fahimta shine yin sadalu. Allah ya taimake mu. A ghariba, wannan magana ne wanda yake mai muhimmanci, ma'ana abin mamaki, bakon zance ne. Akhbarani shaykhuna al-mulla Ibrahim, shehin mu al-mulla Ibrahim ya bani labari, anna ba'da al-fuqara al-malikiyya, shashin wasu daga cikin talakawa na malikiya, wasala ila ba'din ba'da taraf sham. Ma'ana an ce al-fuqara a nan ana nufin wa'inda suke ba malamai a cikin Malikawa ba. Ya ba da labari wata rana ya je kasan Sham. Da ya je Sham, fa dakhala ila qaryatin, sai ya shiga wani gari wanda ahluha ahli sunna, sai ya je ya samu mutan garin ahli sunna wal jama'a ne. Idan an ce ahli sunna wal jama'a, kun sani a ma'anar ahli sunna wal jama'a a wajen malamai, ba a ma'anar ahli sunna wal jama'a a yau ba. Ma'anar ahli sunna wal jama'a a wajen malamai Su ne ana nufin wa'inda ba 'yan Shi'a ba kawai, abin da ake nufi kenan. Allah taimake mu. Falamma qama ila salati ra'awhu sadilan. Ko dai wannan matsala ne mai faɗin gaske, duk da cewa mun yi karatuka akan manhum Ahlus sunna wal jama'a, amma matsala ne mai faɗin gaske. Ta wannan littafin a farko farko mun yi bayani akan hadisin nan da manzo Allah ce man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati, ko kuma alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i al-arba'a, wayannan wa sunnati al-khulafa'i al-mahdiyyin min ba'di, afwan, ba khulafa'i al-arba'a ba. To a nan Ahlus sunna a wannan lokacin su ne suke yin kabdu, su Rafida suna yin abin da ya shafi sadlu. Falamma qama ila salati ra'ahu sadilan, da ya tashi zai sallah kawai sai aka gan shi ya sake hannunsa. Fa dhanna annahu rafidi. A lokacin matsala ta yi tsamari tsakaninsu, an samu Rafidawa. Rafidawa wasu firka ne daga cikin Shi'a, ba kowane ɗan Shi'a ba ne rafidi, ba kowane ɗan Shi'a ba ne rafidi. Idan an ce rafidi a wajen malamai suna nufin ɗan Shi'an da baya tafiya a mazhaba irin ina tunanin na Zaidiyya, domin Shi'a Zaidiyya karɓaɓɓiya ne hatta a wajen Ahlus sunna wal jama'a jigajigan nasu. Saɓanin da ke tsakanin Ahlus sunna wal jama'a da Shi'a Zaidiyya saɓani ne ɗan ƙanƙani, wanda wasu Ahlus sunna ma suna ƙudurce da shi, kuma su Ahlus sunna wal jama'a ne. Shine ma'ana babu tafdil. Shin sai na Aliyu ne yafi muqami a cikin khulafa al-arba'a ko sai na Abubakar? To su Shi'a Zaidiyya sun tafi da tafdil Imami Ali alaihi salam, suna fifita Imam Ali kan dukkanin sahabin manzon Allah, tare da ba su zagin sai na Abubakar, Umar, Uthman, Ali, ba su zagin kowa ne a cikin su. To amma Rafidawa wanda suke gulat nasu suna zurfafawa wajen zagin sahabban Annabi Muhammadu, musamman wa'inda suke da alaka da Umayyawa irin su Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu, irin su Sayyidina Umar radiyallahu anhu. To suna zagin su. To sai zamto a wannan lokacin matsalan tana nan da zafinta, domin su kansu Shi'a sun kasu sama da kashi 100 da wani abu. Da kaga firqu Shi'a sun kasu sama da kashi 100. Wannan yana nan a cikin littattafan Shi'a, su da kansu sun tabbatar Shi'a sun kasu kashi sama da 100. Akwai Imamiyya, akwai Zaidiyya, akwai su da al-Isna Ashariya ɗin nan ko su ne Imamiyya. To akwai Zaidiyya ɗin, suna nan da yawa da yawa, wanda in ka ɗauki littattafai nasu su da kansu, da na zaci kawai malaman sunna ne suke rarrabawa, amma a bibiyan nan kwanan nan sai na yi ufur, ma'ana sai na samu wani littafi na Shi'a wanda su da kansu sun tabbatar cewa sun kasu sama da kashi 100, wanda ta Imam Khomeini ina gana da rubutu akai makamancin haka. To a wannan lokacin faqasadu idayatahu, sai suka tashi don su cutar da shi. Wannan shine abin da ke nuna muku girman soyayyar al-Imam Shafi ga Ahlul Baiti. Lokacin da ya zamto ya zurfafa wajen soyayyar iyalan Annabi Muhammadu, to sai wasu jahilai sai suka fassara kawai in kana son iyalan manzan Allah kai dan Shi'a ne. To a lokacin Shi'an da aka fiki su ne gulatun Rafida, gulatun Rawafid, wanda ana ganin su wayannan Rafidawa ne. To al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu abin da ya fara faɗi shi ne ce in kana rafdan hubbu ali Muhammadin falyashhad as-saqalani anni rafidi. Idan dai san iyalan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam shine mutum zai yi a ce masa dan Shi'a, to dukkanin halittan Allah, ba mutane ba har aljanu, ku rubuta daga yau ni dan Shi'a ne in san iyalan Annabi Muhammadu shine Shi'a. In dai san iyalan Annabi shine Shi'a, to mu yan Shi'a ne. Sai amfani da falyashhad as-saqalanu anni rafidi, in dai in kana rafdan, in dai rafidanci ne shine san iyalan Annabi, ashe ba shi ne san iyalan Annabi Muhammadu ba. Idan dai san iyalan Annabi shine Shi'a kamar yadda ake fassarawa, to mu mun tafi a kan wannan tafiya. Domin manzo Allah sallama, Allah da kansa Qur'ani na gaya mana la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ba na neman wani alkhairi a wajen ku na lada ko sakayya sai soyayyen Ahlul Baiti, soyayyen iyalan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake iyalan manzo Allah, to manzo Allah yana bin shi bashi. Kuma ko da ka so sun ma Annabi na bin ka bashi, amma bashi da Annabi zai ihtijaji da kai a gaban Ubangiji ya nemi ladansa da alkhairinsa shine kin iyalan Annabi Muhammadu. Kada a samu mutum na kin iyalan manzo Allah, babban hadari ne. Duk yadda ka gane cewa nan kin iyalan Annabi ne, wallahi ka wace iyalan nan kowane iri. Idan an fasara maka iyalai a matsayin ƴaƴan Annabi ahlul kisa'i, wannan shi ne dama mafi Inganci. To abin da ya shafi matan Annabi suna ciki, abin da ya shafi iyalan Annabi, alu Aliyin, alu Aqilin, alu Ja'far suna ciki, abin da ya shafi iyayen manzon Allah suna ciki, abin da ya shafi matayen manzon Allah suna ciki, musaharan Annabi ma suna ciki. Amma dai a mafi ingancin magana da ake magana kai su ne ahlul kisa. Allah ya taimake mu. To a nan fa qasadu idayatahu, sai mutane suka shirya da su doke shi ko kuma za su faɗi munanan magana a kansa. Faƙala lahum innani maliki, ya ce kawai dan kun ga na yi sadalu na miƙe hannu, ni ba malike ne, kuma a malikanci mu muna yin sadalu. Wa tabarra'a min ar-rafd, ya ce wallahi ni ba barafidi ba ne, ba ni zagin sahabin Annabi. Faqalu lahu kadhabta, suka ce ƙarya kai, innal Malikiyya la yasjuduna, Malikawa la yasjuduna, ba su miƙe hannu, sadalu qabdu suke. Falaysa ahadun min ahli sunnati yaqulu bidhalik, babu wani wanda yake da abin shi ahli sunna ne kuma za a ga yana sallah ya ce Allahu akbar ya miƙe hannu. Domin kamar yadda na gaya muku, mas'ala ce ta kasu kashi biyu: akwai maghariba, su ne suke yin sadalu, akwai masharika, su ne suke yin kabdu, kuma dukansu Malikawa ne. Amma idan ka tafi kamar shar kusan ga baki ɗayansu abin da suka fi kenan, sai dai yan shi'an su ne suke yin sadalu. To a nan sai ya zama ba su yadda da shi ba. Wa inna ma huwa fi'lur rawafid, rafida ne kawai suke yi. Hatta zahaba ma'ahum ila faqih albalad, rikici da ya kai su har sai da kai ga cewa an tafi an samu shehin malikiya na garin. Fasaluhu, suka ce ga wannan ya zo ya miƙe hannu a sallansa, daga gani na zagin sahabbai, muna so a mai ta'aziri. Shi kuma ya ce san bai zagin sahabbai, hasali ma a malikiya akwai wanda suna miƙe hannu a sallah. Faqala lahum sadaqa, malamin ya ce musu gaskiya ne, innal malikiyyata yaquluna bidhalik, wasu daga cikin shashin Malikawa suna faɗin cewa lalle inda ai sallah ai miƙe hannu ai sadalu, wannan shi ma magana da malikiya. Fala ayan bila ayin ma anqadhahu min aydihim, da kyar da kyar a hankali yayye kwatan wannan mutumin a hannun wa'annan wanda suke da yan zafin aqida din. Fanzuru hadhihi al-hiyara, ya ce ku duba irin wannan dimuwa allati alqa fiha hadha al-miskinu nafsahu, wanda wannan miskini ɗalibin ilimi ya jefa kansa saboda taurin aƙida, shi ma zafin kai, ya je ya samu wanda su suna yin kabdu din, sai ya nuna musu sai ya saba da su, shi bare ya sadlu, har ya kai ga da a samu cutarwa. Falau annahu iza abdat bihi al-hal allati hadhi ila ab falau annahu iza abdat bihi hadhihi al-hal ila hadhihi al-bilad allati sara fiha madhhabuhu ghariban, ya ce abun mamaki da a ce tafiya ya kai ka zuwa ga garin da mazhabanka abun mamaki ne, bakon mazhaba ne. Misali kai ba maliki ne kaje wajen suke shafi'awa, ko kai ba shafi ne kaje wanda Hanabila ne, a mas'alar da aka samu saɓani, to kada ka ce dole sai ka bayyana naka mas'alar, kamar yadda yanzu shine abin da yake faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah da assalamu alaikum akan shi kawai an raba masallaci. Aka ce akwai masallacin sallama ɗaya ko akwai masallacin sallama nawa? Biyu. An ce wani ya je masallaci ya ce assalamu alaikum. To shi masalan sallama biyu suke yi, sallama ɗaya suke yi. Limamin yana ce assalamu alaikum a nan garin Bauchi, shi kuma sai ce wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, a kiransu ɗaya ne. Amma kawai bai yi sallama sai aka ji limamin ya ce mai sallama biyun nan kada kafan shi ya taɓa ƙasa sai a waje. Kawai sai ji katti tika tika an ɗauke shi yo sai da kai shi waje, ya ce ku sake shi da ƙarfi. Haka aka buga shi a ƙasa gagau. A kiransu ɗaya fa, bambancin assalamu alaikum sallama ɗaya sallama biyu. Me yake kai wannan jahilci da zafin kai da rashin fahimtar addini? Amma idan ka fahimci addini shikenan, mutum yayi addininsa sa'igi ne. Matsala ce fiqhiyya, matsala ce ta fiqh, matsalar fiqh ce. Matsalar fiqh ce, ba matsala bace wacce take ta itiqadiyya. To shikenan, ana yake ba mu labari, ya ce idan mutum ya je gari irin wannan, to abin da mutum ya kamata ya yi, ka je wajen da mazhabarka bako ne, to la yu'rafu, ba a san abin da kake ba, kai ba maliki ne, abubuwan da kake ya zama musu bako. To tarku ma yashinu arduhu wa yu'addi ila husul ad-darar lahu fi badanihi, Abin da ya cancanta mutum, duk abin da ka san zai bata ma mutunci ko ya sa wani ya zalunce ka, ya cuce ka, ka bar shi, shi yafi. Ma'ana shine dai kaman babin nan da illa an tattako minhum tuqa. Anan ko da dai ba a ce masa taqiya ba, amma anan za a ɗauke shi akan cewa kaman wato ɗaukan abin da shine mafi aula, tarku aula, ka ɗauki abin da ya fi cancanta, ka bar aula ɗin. Mun babu aula dai ka yi amfani da aulawiyya, shine abin da ya fi. Ma annahu la kabira dararin alaihi fi dini, tunda abin nan idan ka bar shi a addinin ka ba zai cutar da kai ba. La salima wa salima gairu, da kai ma ka kuɓuta da addinin ka, wani ka ma ya kuɓuta, bai cutar da kai ba, ya samu mummunan aiki min isa'ati zanni, bai muna na ma zato ba. Wa kayfa qad jawaza al-a'imma radiyallahu anhum tarka kathirin min as-sunan allati sarat shi'aran lil mubtadi'a. Yace abun mamaki shi idan misali an ce yin sadalu bid'a ne, to ai da yawa daga cikin a'imma sun yi umarnin cewa a bar yin sa idan ya zamto shi'ar ne na wanda suke aikata bid'a, kamar misali su ar-rawafid din da makamantansu. Idan ya zamto haka, to menene laifi na idan kai din ka bar shi a wannan mahallin? Allah ya taimake mu. To shine sai ke cewa idan haka ne, to yana da kyau balista habbu tarkaha li'anna nuhina an tashabbuh bi ahli al-ahwa. Wasu malamai sun ce a bar yin sadalu din ne saboda su ma suka ɗauki wannan hukuncin, sai suka ce su kuma ai yin sadalu yana yin shi'ar ne na wato ahlul ahwa'i, ma'ana al-mubtadi'a, yan shi'a da wasunsu, murji'awa da makamantansu, a yanda su suka kawo su kuma nasu dalilin kenan. Fa kama kariha ba'duhum lubsal khatim, kaman yanda wasu sa zobe, sunnan manzon Allah ne ka saka zobe, amma sai suka ce to shikenan, su sa zoben ma a daina yi, makruhi ne, saboda wasu sun koma yi fi hadhihi al-azminati li kaunihi min shi'ari ahli al-majhul, domin yan iska suna saka zobe, kamar yan daudu da makamantansu suna saka ya zama alama, kamar irin alamomin da ake cewa Illuminati ne ko menene? Eh, Illuminati ko Illuminati da menene sunan ɗaya? To irin da wayannan abubuwan da ga a ce ɗaura sarka a hannu ko ɗaura sarka a kafa ko kuma yin kyalli da ido ɗaya, abubuwan da zai sa zargin lesbian ya shiga ko zargin wani Illuminati, ƙungiyar asiri ko ƙungiyar rashin yarda da Ubangiji maɗaukin sarki. Duk wannan abubuwa ne wanda ko da a ce ya halatta musulunci, mutum barin shi yafi. Abubuwan da yayi malamai sun tattauna, wasu ma sun ce su a ganin su sunna ne, kamar abin da shafi sadilu. Amma wasu malamai suka ce tun da wasu daga cikin mubtadi'a da ahlul ahwa sun ɗauki shi'ar nasu, a bar shi. To yaya kuma zai zamto abin da ka san zai sa a zarge ka, abin da ya shafi irin tsafta ido ɗaya ne ko aski ne ko saka menene, abubuwa dai makamantan wannan. Gashi anan abin da malamai suka faɗi cewa sunna ne fa sa zobe, amma sai ya zamto in zai sa a maka zargin wani aƙida na 'yan iska, kamar 'yan luwaɗi, kamar 'yan menene, shaye-shaye, 'yan ƙungiyar asiri, ka bar shi. To yaya kuma za ka yi da abin da ma bayi ma cikin sunna, kai kuma ka ce za ka yi ko ki ce za ki yi? Wannan yana da cikin abubuwan da lalle yana da kyau mutane su fahimta. Ko da a ce abu ne mai kyau, amma ya zamto zai ja maka cutarwa, to in ka duba cutarwan ya fi, to ka bar cutarwan, ka bar abin, lokacin da Allah ya kawo shi za a yi shi. Shi yasa ya buga misali, ma annahu sunnatun sabitatun qawlan wa fi'lan, annabi yayi sa zobe kuma ana umarni a sa zobe a musulunci. Wa karihu tadwil lihya, malamai sun hana ma mutum ya bar gemu ya tsayi tsugugu, gemun ka ya cika ya fa ya zo dogo. Sai da me yasa? Da an ganka za a ce ga mai zafin aqida. Wani jirgi ma in ka shiga an gado gemun ka bai yi ba, za a matsa a baka waje, a ce a malam je ka zauna abinka, da ji tsoron ka tada bom. Domin an gani wanda suke cewa Allahu akbar, su daga wuka su yanka dan uwansu mai la ilaha illallah, barin gemun suke yi dogo, kuma su da musulmi. Shi gemu sunnan manzon Allah ne, annabi shi da kansa umarni a aje gemu, amma kuma manzon Allah sallallahu bai sa mutum ya mai da gemu wani zari'a na riya ko zari'a na alfahari ko na ƙungiya, ko kuma ta zamo gemun nan ta zamto wani abu ne wanda kawai idan an ganka da wannan gemun shikenan kai ka shiga aljanna. Ba haka ba ne ba. Gemu wani abu ne wanda a cikin abubuwan da zai kai mutum aljanna, in an auna shi a cikin 1 billion percent, to ina ga wani abu ne, to abu ne wanda kawai shi'ar ne, al'adar Larabawa ne asalinsa, kuma ya zamto sunna ne daga cikin sunanin manzo Allah. Wasu malamai ma su har yanzu suna ganin shi a matsayin kawai al'ada ne, har yanzu wasu malamai aka suke kallon shi.
Amma kuma wannan fahimta ne wanda yake na kuskure. Gemu sunnan manzon Allah ne. Wanda Allah ya bashi gemu ya aje gemu, amma kuma ya gyara gemu. Wani mutum ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin a cikin Muwatta Malik. Yana shigowa manzon Allah ya gansa daga nesa, ya bar jikinsa buzu buzu, gemunsa kaman buzuzun kare, gashinsa ba kyau. An ce daga nesa manzon Allah ya ce ka koma ka je ka gyara fuskarka. Yace sai ka ce shedan, sai ka ce shedan. Ashe ka fito irin wannan kana razana yara, an mika ma yaro ya dinga kuka, sai ya ganka ka canza kama. Allah malam, yaro ya ta mafarki, kuma ka dage ka ce sunnan annabi kake yi. Ba haka ba ne ba, ka bar shi daidai. Kuna ganin yadda shehunan mu suke barin gemun, gemun a gyara shi ya zama mai kyau. Wanda ya fi kowa tsayin gemu a duniya ba Yahude ne. To idan sunna ne ya fi kowa cin ladan kenan. Kuma wani ma ya ga yana ta da'awa gemu gemu gemu, ya ga shi shagir ne ba gemu. To ya kenan wanda ya zo ba gemu, shi mai hukuncin sa? Yaya za a yi matan da yanzu muke gani, matan yamuran nan, za ga mace da gemu zugu zugu, ya za a yi? Ashe ba haka ba ne abin yake. Kada ya zamto ɗan ƙanƙanin abu mu dinga samun saɓani, ɗan ƙanƙanin abu sai mu zama muna samun saɓani da zama muna yaƙi, muna ƙona masallatai, muna tsine wa junan, muna raba aure, muna kaza. Abubuwa ne wanda suna nan ƙananu ƙananu. Sai haka a nan yake cewa malamai suka ce cika gemun ya zamo yayi tsayi, wai ifa ya ko a bar gemun yayi faɗi, wannan ma makaruhi ne. Me dalilin su? Fawqa li'annahu min shi'ar al-wahabiyya, domin alama ne na wahabiyawa. Duk abin da ya zama sufan wahabiyawa, to tunda kai ba wahabi ba ne, kai ma ka bari, ko ba haka ba? Kaga a wannan zamanin hatta karatun Qur'ani mutum ya canza murya irin na 'yan mata, Bismillahir rahmanir rahim, ko shi ma ya bashi. Su ai suke yi wahabiyawa? Sai kai abin da kai za a ce maka musulmi ne kawai. In kaga kai ba dan dariƙa ba ne, ba za ka riƙe salbi ba, yan dariƙa suke riƙe salbi ba shi. In kaga cewa ba za ka yi la ilaha illallah ba, zikiri ne, aikin yan dariƙa ne ko ba su ta la ilaha illallah ba musu la ilaha illallah, kai kada cewa dan dariƙa ne kai. Dama abin da suke yawan yi kenan ko, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ha illallah muhammadur rasulullah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To in kaga dama yaka ce kai ma ba ruwanka, yan dariƙa suna yawaita Allah, to bashi shikenan. Da mu dage mu ce sai kai, ba wajibi ba ne ko wajibi ne? Ashe da an zauna haka da kowa ya huta, kowa ya riƙe abin da shi aka fi sanin sa, shikenan ya je da shi, shikenan. Wanda kuma bai son ya bayyana dan cutar da kai, ka zo wajen da misali wahabiya ne za su cutar da kai, Qur'anin ma kaga in ka karanta bara yadda ba, kai ma kai muryan matan ya ka iya. Shi tajwidi ba canza murya ba ne. Tajwidi kullum ina ga mutane, tajwidi ba shine wai ka canza murya ka ce Bismillahir rahmanir rahim kai, ba shine tajwidi ba. Tajwidi da jawwada Qur'ani ana son ka karanta shi ne gaddan dariyan kama unzil, ka karanta alqur'ani yanda yake. In kana yin warshi ne kai warshi, in Hafsu ne kai Hafsu, wajen mudud ka ba da madda, wajen ikhrajul al-huruf ka fitar da huruf yanda suke, ha, gha, fa, qa, irin wayannan kalmomin ka fitar da su. Kuma da kai karanta Qur'ani ba tare da sai ka irin wannan ba. Ku saurari yanda malaman mu sai karanta alqur'ani, wanda an san su da karanta alqur'ani, daga suna karanta alqur'ani: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Amma ba tare da he yayi muryan mata ya maki da akwai wanda yana yi muryan matan nan tun daga kan kujera Allah ya faɗo, wai ya toshe numfashin shi ma yayi tangini. Duk irin wa'annan ya ce li'annahu min shi'ar al-wahabiyya. Kai ba wahabi ba ne, su suka ɗauke shi kace wannan shi ya sifar su. Idan da a ce wannan sifan yan shi'a ne, wasu sun ce a bari, to kai ba wahabi ba ne. Wahabiyawa wasu mutane ne wanda aka yi su a baya. Ganan a cikin littattafai ya tabbata cewa sun kakkashe mutane, sun kashe musulmi hatta a garin Makka, sun kashe musulmi har a Madina, sun je su sun hana yin sallah a jikin ɗakin Kaba, sun ɗebi mata sun musu fyaɗe, sun yi zina da su. Kai ya kai ga cewa wani ma na la ilaha illallah, Ladani ne ya kira sallah, gashi nan an kawo a cikin littafi. Ladani ne ya kira sallah, la ilaha illallah, me zaka ce? Muhammadur Rasulullah. To da ya faɗa sai ya ce Muhammadur Rasulullah akan mi'izan nasa kawai. Shikenan aka zo aka yi fatawa aka ce a yanka shi, ai yayi biɗa. Ya za a iya ce la ilaha illallah ya haɗa da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya za a yi wannan? Ya zama dan biɗa. Irin wayannan munanan ayyuka da Wahabiyawa suka yi. To yau sai suka zo da sifofin su, kai kuma ka ɗauko ka ce kai ma za ka yi dan kawai yana burge ka. A ba haka ba ne, ka bar su sai abin su. Su ne mutanen da kowa kafiri ne in ba su ba. Wayannan su ne Wahabiyawa. Duk mutumin da ba su ba kafiri ne. Duk yanda ka kai da kyakkyawan mu'amalan ka, za su ce maka kafiri. Wannan tafiya ne wanda aka kirkire shi. In zaka shekara 100 kana yin salatu annabi, yau yau ɗin nan in suka ga baka yadda da tafiyan su ba, kai kafiri ne. To ya musulmi za su haɗa kai? Kowa kafiri, kowa ɗan biɗa, kowa mushriki. Wannan shine addini? Wannan shine addini? Amma ba kai ba ahlus sunna, kai musulmi ne. Qur'ani ne ya ce mana wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kai ku mutu kuna mene? Musulmi. Ba wajibi ba ne. Dariƙan nan da kuka ga muna yin ta, muna lazimi da wazifa da zikirin juma'a, me yasa muke yin sa? Muna yi ne domin muna so mu ƙara akan aikin alkhairi. Amma wanda ba yi bai zama abin zargi ba wajen mu. Amma kai kuma sai ka dage sai an zama wahabi. Ku je ku karanta littattafan su, Addurar Saniya, ku karanta su, suna nan da yawa. Ku ga irin hadarin da wahabiyanci suka haifar. Shi yasa malamai suka ce idan an ga gemun ka yayi tsayi dugugu, a ga kuma ba gyara, suka ce gaskiya a daina. Su kansu wahabiyawan, lokacin da Boko Haram suka fito da hakikanin sifar wahabiyancin, me ya faru? Ba haka suka dinga aski gemun su ba a Maiduguri? Kai ne kadai dan zafin sunna. Haka suka dinga aski gemun su, ko ba haka ba? An yi haka. Ku je ku tambayi labari. Wasu ma suka dinga sake wandon su, duk da cewa shi alhamdulillah maganar wando, dan gale wando, kowa ya yadda ma ba matsala ne na addini ba. A dan gale wando matsala ne na ra'ayi, domin manzo Allah bai ma taɓa sa wando ba balle a ce ya dangale shi. An fahimta yi? Matsala ce ta ra'ayi. In ka da ra'ayin ka dangale wandon ka, gajeren wando ma in ka sa, inda ya wuce gwiwa, ba laifi ba ne a wajen mutane. Amma matsalar da za a samu shine ka ce wannan haka annabi yayi. To neman da muke yi abu ɗaya ne: ina hadisin da manzon Allah ya saka wando? Ina hadisin da annabi ya saka wando kawai? To in ma bai sa wandon ba, to ta ina ya zama sunna? Balle har ya zama ni ban saka wandon ba, ban yanke wandon ba. Amma abin da aka sani, duk tufa kowane iri haramun ne mutum ya ja shi a ƙasa yana niyyar takama. Amma in ba da niyyar takama ba ne, to tufan sai na Umaru ma, sai na Abubakar, sai na Abubakar ga hadisin sa Bukhari, yana tafiya tufar na jan ƙasa. Lokacin da annabi ke cewa duk wanda tufarsa ya wuce ma asfala min al-ka'bayn fi nar, ya wuce idan sawu ana jan shi, ya ce na wutan jahannama. Suna Abubakar ya tashi ya ce na halaka idan ya Rasulullahi, ga wando na, ai ga tufa na na jan ƙasa, don ba wando ba ne. Manzo Allah yake cewa a'a, anta lasta mimman yajruhu khuyala. Sai na Abubakar, kai fa baka jan wandon ka dan takama, kai kana yi ne ba wando ba. Me na ga muku? Tufa, baka jan tufan ka dan takama, kai kana yi ne a matsayin darura. Sai a nan malamai suka fahimta da maganan manzon Allah, ashe in kayan ma ya zama na jan ƙasa, sai in ka yi shi da niyan alfahari da takama, yadda mutanen Farisa suke yi su sake kaya, daga har yanzu mata suna yi. To wannan shine ya zamo kaya alfahari, alfaharin ne kai ka wutan jahannama. Amma dan zallan ka saka kayanka, wannan ka saka. Amma mutum ya ga dama ya sa wannan kanin sama, ba laifi ba ne, bai da laifi. Wannan ɗanka ba da ka saka, baka da laifi. Ko ɗan ƙwallo ne ya sa gajeren wando, ba shi da laifi, sai dai in gajeren wandon ya nuna tsiraicinsa, ya wuce gwiwarsa. Dama menene al'auran namiji? Ma bainal mene? Sirrati wal rukba, ko war rukba. Idan mutum ya wuce gwiwa da cibi, shikenan ka rufe wannan, shikenan ka rufe, baka da matsala, da ka iya sallah haka ka rufe. Yasa za a yi sallah da singileti. Mutum zai sallah sai dai amma a sufar kamala ka saka kayan da ya fi singileti. Allah ya taimake mu. Kama kala Sheikh Zarruq, kamar yadda Sheikh Zarruq ya faɗa, ma anna ifa'aha, Sheikh Zarruq shi ya faɗa wannan maganar cewa kada ka yadda duk sifofin da ka ga na Wahabiyawa ne ka bar musu nasu.
Ai su ma sun ce duk sufofin da ganin shi'a ne a bari ko? To shi ne ke cewa ma anna ifaha kirkila bi wujubi, wasu malamai sun ce cika gemu wajibi ne. Falaysa sadlu aidan kadhalika makruhan fil bilad allati sara fiha. To amma shi sadlu bai zama wajibi ba hatta a wajen Malikawa din. Kazalika hasali ma makruhi ne a cikin garuruwa wanda idan garin da kake yan shi'a ne suke yin sadalu, to ko da akwai maganan sadalu a malikanci, to yin sa ya zamto makruhi, in ji su malaman. Allah ya taimake mu. Ma anna khilafahu alladhi huwa al-qabdu sabitun fi sunnah, duk da cewa abin da yake ya tabbata a malikanci shine yin qabdu, shi kuma qabdu ya tabbata daga cikin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, qawlan wa fi'lan, ka thubut al-irsali aw azyada. Kai tabbatan qabdu ma ya fi yawa akan tabbatan yin sadalu, hadisai ingantattu, aw azyada mimman kana yakbidu fi salawatihi kulliha fardan wa naflan, domin manzo Allah sallama yana yin qabdu a cikin sallansa farilla da nafila, wa nafila min al-malikiyya. Sai ce a'a, a Malikawa ma akwai wanda yake yin sallansa qabdu a cikin farilla da nafila duka. Duk da cewa matsalan yin qabdu da menene sadalu, a hatta malikiyan maganganun rashin yin qabdu sun faɗa ne akan a farilla, a sunna kuma ja'izi ne, amma a farilla sun ce makaruhi ne. Wanda suke magana akan wannan, kamar yadda in ka karanta daga ƙananan littattafai tun da kan Ishmawi ko mutum zai karanta cewa yin qabdu makruhi ne a sallan farilla, amma ko Allah ya taimake mu. To a Malikawa abin da yafi inganta a malikanci shine yin qabdu, sai dai maganan yin sadalin shi ma akwai shi. Mu nan Malikiya magariba mu haka muka tafi akai, amma za mu zo da dalilai Allah da mu tabbatar da wannan abu, kamar yadda Abu Mahdi Isa As-Sa'alibi ya faɗa, fa kuntu ara anna sadala, ya ce abin da nake ganin yin sadalu aula bihi, shi yafi cancanta, wa bi amsalihi, da makamantansu, mimman yaktadi bihi, ga wanda suke koyi da shi, liyarahu amiyun, domin amma su gani, fa ya'lamu, su san annahu min fi'l al-sunna, al sunna suke aidan har yau. Ma'ana shi Abu Isa al-Mahdi As-Sa'alibi, maganar da aka ce na cewa idan kai ba maliki ne mai yin sadalu, ko kuma kai ahlus sunna ne, sai ka je garin da 'yan shi'a ne suke miƙe hannu, su shi'a dama abin da suke tafi ɗaya ne sadalu, to sai ka je wajen da suke yi, su suke yi, sai wasu malamai irin su al-Imam Zarruq da wasu su, kamar yadda muka faɗa a baya, irin su Sheikh Mulla Ibrahim, su abin da suka tafi akan cewa in ka je ka ga wannan, to kar ka yadda ka yi sadalu. Me ya kamata ka yi? Ka yi kabdu, domin ka saba da su wa'innan 'yan shi'a din. Amma shi kuma wannan babban malamin Abu Isa As-Sa'alibi, Abu Mahdi Isa As-Sa'alibi, shi ya ce ni kuma ba haka ba ne fahimta ta. Idan ka je wajen da 'yan shi'a ne suke yin sadalu, ko da kai kabdu kake yi, to kai ma kai sadalu. Aka ce me hujjar shi? Yace domin wa'inda suke ammawa kasu zaci cewa duk wanda ya yi sadalu ɗan shi'a ne. To an san ka a matsayinka yanzu, kamar ni an san na matsayin batijjani ne, sai aka ga cewa na je ni na miƙe hannu, ƙabdu nake a Tijjaniya na, a malika na ba malike ne, ina yin ƙabdu ne, an san ba mazhabar shi'a nake bi ba, ina miƙe hannu ne. To sai aka ga ina yin ƙabdu ne, sai aka ga na je ni cikin su na miƙe hannu, sai a ba tambaya ta, malam ya aka yi ka miƙe hannu ne? Ta ai ahlus sunna ma suna yi, ai ba iyayen shi'a ba ne suke yin sadalu, ahlus sunna ma suna yi a malikiya, gashi nan ana yi, akwai magana. Yace shi yana ganin wannan shine abin da ya fi cancanta, domin kar ya zama amma su ɗauki cewa kawai duk wanda ya yi sadalu dan shi'a ne. Wannan maganar san kuma gaskiya yana da muhimmanci. Kalqabdi, kamar yadda qabdu ma in ka je wajen da an ki, wasu suna ganin yin qabdu haramun ne, ya ce a matsayin ka na malami ka yi qabdu domin ka nuna musu cewa wannan qabdun ba haramun ba ne. Fatan tafin riba, sai kokonto ya fita fi haqqil ammi, a zuciyar wanda ba malami ba ne. Fa idza ra'ahu, idan ya ga haka, huwa wa amsalu, daga cikin su, min a'immatil malikiyya, shugabannin malikawa ma suna yin haka, awamu arbabil mazahib, aw ammawa na ma'abota mazhaba, ya da shi ma sai ya qabdu. Lam yusaddiqu ba'da zalika min da'awa al malikiyyah annahu fi madhhabihi wa tahu fi rafdi. Ina ga nan da mu tsaya saboda karatun mu na da dan tsayi kuma lokaci ya cin mana a yau da ke wannan babu tambayoyi sai yin karatu na gaba. Allah ya kai mu ranar Alhamis, in Allah ya sa muna nan ba mun tafi maulidi ba ko wani uzuri, insha Allah za mu ci gaba da karatu. Allah ya taimake mu.
A daidai irin wannan lokaci ƙarfe 8:30 insha Allah za mu na fara, muna tsayawa 9:30 sai da sauyin lokaci. Mu karanci Fatiha da Salatul Fatih. Allah ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa shehunanmu da shehunan shehunanmu da iyayen iyayenmu da malaman malamanmu, ƴan uwanmu da suke kasan Palestine. Allah ka taimake su, ka kawo musu kariya, ka kawo musu taimako, ka ruguza yaƙin Isra'ila da zaluncin da suke yi. Allah ka ɗauki mataki a kai. Albarka ne Muhammad albarkar Qur'ani. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.